Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 40. Ɗan talle. Juyi ya kuma tare da kuma furta kalmar Allah yana ganin ki Hadiza. Da sauri kuma riƙe cikin sai ce washi Allah na, ina cikin masifa, ya Allah ka bani lafiya. Jin gudawar za ta zubo mai a wando yasa yayi saurin miƙewa shige gidan a duƙe tare da bankawa ɗakin ban ɗakin. Ko da ya fito sai da ya kuma ƙarewa ɗakin Hadiza da ke ɓame kallo, sannan ne ya girgiza kai, zuciyarsa na tafasa, yayi soro yana jan guntun tsaki. Zama ya akan ruɓaɓɓiyar tabarmar da yake kwana ya faɗa tunani. Tun daren jiya cikin sake masa ciwo da marasa, ya san tabbas ba wani abin ba ne ya haddasa masa wannan ciwon, face magungunan mazan da ya sha fiye da misali. Duk a san ya gyagije ya burge Hadiza, dan ya san waye ya ce kuma idanunta a buɗe suke. Sai gashi maimakon ya burge ta, ta ɓare da shi. Dama a ko da ya dawo gidan ya tarar ta ɓame ƙofar, sai da gabansa ya faɗi. Da a tsananin buƙace yake da mace, tunda daman shi ma yadda zuciyarsa ta gaya masa, idan kana son ka zama wayayye sai ka dinga ɗan tattaɓa 'yan mata da mammatsa su. Hakan yasa tun can yake samun yara 'yan talle wanda suka buɗe ido, yana biyan su 'yar 200, 500 su shige lungu ya mammatse su. Shi dai bai taɓa kwanciya da wata mace ba, amma kuma yadda yake jin sa a saman gajimare idan yana taɓa su, sai yake hasasowa kansa roman daɗin da zai kwasa a wajen Hadiza. Hakan yasa yayi ta ɗiɗɗigar maganin maza har da tsarabar da 'yan ƙauyen suka bashi saboda ya burge amaryarsa. Kasa haƙuri yayi ta buga mata ƙofar, amma ta ƙi buɗewa, har sai da ya gaji ya koma ɗakinsa na soro da yake kwanciya ya kwanta. Tun yana daurewa da yadda cikinsa da marasa suke riƙewa suke soka masa, har ya fara birgima da wayyo wash Allah. Wani irin hautsinawa da cikinsa ya ne yasa ya tashi zaune zumbur. Yana jin wani irin tuƙuƙin amai na taso masa. Haka ya buɗe baki ya dinga kwarara amai har sai da ya ji kamar kayan cikinsa za su sassako suma. Da ƙyar aman ya tsaya, sai kuma gudawa ta ce assalamu alaikum. Haka ya ta zare ban ɗaki yana tsula gudawa kamar ruwa, ga wani nauyi da marasa ta yi masa. Aƙalla ba a ƙasara ba dai ɗan talle ya yi zare ban ɗaki ya fi sawa ƙirga. Da fitar ma ta gagare shi, haka ya ɗauko ɗan botikin fentinsa da yake ɗan zuba ruwa ya ajiye a ɗakin saboda shan dare, ya zubar da ruwa. A gefen sai ya ajiye botikin da ya ji gudawar ta taho, ya buɗe shi ya tsuguna a kai ya fara tsiyaya ta. Yana gama ya rufe botikin ya maida wandonsa, don ko tsarki baya samun damar yi. Da azabar ma ta ishe shi, cire wandon ya yi wullar gefe ya zauna a haka. Da ya ji gudawar sai ya yi sauri ya manne duwawun nasa har sai ya zaro botikin ya shara ta a sama sannan ya matsar da ita. Aƙalla dai wannan gudawar kwana yana yi har sai da ya zamana ya zauna zaman dirshan akan botikin da gudawar ta zo ya tsiyaya ta. Dan hawa da saukar wahala suke bashi ma. A taƙaice dai akan botikin nan ya kwana, sai da asuba ya tashi ya nufi banɗaki ya juye ta a ciki masai. Ya ɗaure botikin ya wulla kan soro, sannan ya wanke jikinsa ya yi alwala ya yi sallah. Tunda ya shiga ɗakin bai kuma fitowa ba, dan barci ne ya kwashe sa, sai yanzu kuma da gudawar ta taso shi. Inna ɗan talle. Kallonsa innarsa ta ce a'a ɗan talle, me ya same ka haka na ga ka zuge kamar mai kashin haƙori? Ɗan kawar da kai yayi cikin takaicin Hadiza ya ce ai inna, kwana na ina amai da gudawa. Subhanallahi. Inna ta faɗa tana zaro ido ta ce ya aka yi haka? Me ka ce ɓata maka ciki haka? Da yake ɗan talle ɗan fari ne kuma ɗan auta, dan shi kaɗai iyayensa suka haifa. Gashi ya kasance gaɓo, sai cewa yi wallahi inna, wani tsimin magani Habu ya bani, ya ce na kuzari ne, shine na sha ɓatan ciki. Gashi kuma ita waccan yar hauɗan yarinyar ta ɓame ɗakin ta ƙi buɗewa. Cikin kunya innarsa ta sinne kai ta gaba tana cewa ai kaga tsimi ɗan talle, gobe ma ka ƙara. Hadiza duk abin da ke faruwa tana jin su, amma ta ƙi buɗe ƙofar. Allah shi ƙara ta dinga zabga masa tana cewa kaɗan ma ya gani, don wallahi in dai da ranta ɗan talle bai isa kwana ɗakin ta ba, balle har ya kai ga kwanciya da ita. Idan ko aka ga hakan ta faru sai dai yayi da gawarta. Tsaki ta ja ta juya akan gadonta tana cewa kar fa yunwa ta kashe ni, don ciki na ya fara gazawa. Rasa inda za ta saka kanta ta yi ta ji daɗi saboda yunwa, sai kawai ta miƙe ta zare sakatar ta fita tsakar gidan. Don ko sallar asuba ba ta yi ba, gashi yanzu maganar 12 na rana ake. Tana fita suka ci karo da ɗan talle wanda ya zuba mata kwalakwalan idanunsa yana jefa mata harara. Murguɗa masa baki ta tare da hararsa ita ma. Ta kawar da kai gefe ta ce malam, yunwa fa nake ji. Banza ya mata, ya fara tafiya zai fita daga gidan. Ta yi saurin bansa ta sha gabansa tare da riƙe ƙugu ta ce malam, na ce maka yunwa nake ji ko kuwa ka manta alhakin ciyar da ni akan kai ke? Kallon baki da wayo ya mata ya ce ni haƙƙina nawa kika danne? Shin shine dan baki da kunya yanzu zaki wani zo ki ce min wai haƙƙin ciyar da ke? To ba zan bayar ba, kuma wallahi kika kuma tare ni sai na wanke miki fuska da mari. Dalla matsa ki bani waje.
Ko na yi ciki da ke. Ƙerere Hadiza ta yi a tsaye tana jijjiga jiki cikin rashin kunya, sannan kuma ta ƙi matsawa. Ganin haka yasa ɗan talle ya fizgi hannunta tare da yin soro da ita. A ɗakin sa na soro ya wulla ta, shi ma ya shiga tare da ɓame sakata ya kanta gadan gadan. Niyyar guduwa take shi kuwa ya saurin tadda ta ya haye kanta tare da ƙwaƙume ta a jikinsa ya fara mammatsa ƙirjinta cikin kiɗima, don wannan jijjigar jiki da ta yi ba ƙaramin tayar masa da hankali ba. Cikin mugunta yake matsar ƙirjin nata duk da kururuwar take bai bari ba, don so yake ya latsa mata wahala don ya rama baƙar azabar da ya sha jiya a dalilinta. Hajiya Safa da Marwa kawai take yi tana kuma tunano maganganun Hajiya Turai a ƙwaƙwalwarta. Tsaki ta ja tare da zama ta kalli su Hamida cike da gamsuwar abin da suka tattauna da Hajiya Turai. Ta ce, Aisha. Ɗagowa Aisha ta kalle ta, ta ce, na'am Hajiya. Sai Hajiya ta kuma mai da kai gefe kafin ta tattaro yawun bakinta ta jiƙa harshenta da shi, ta ce, akwai wata alfarmar da nake so ki min. Bayan alfarma kuma abin zai kasance ƙaruwar ki ce, ni ma ƙaruwa ta ce. Ke ba mu kaɗai ba ma, wannan abin zai kasance ƙaruwa a gare mu baki ɗaya. Zirawa Hajiya ido su Hamida suka yi suna sauraron Hajiya da kuma ƙara natsuwa suna jin zancenta. Ganin yadda take magana cikin dakiya da kuma jajircewa. Aisha ajiyar zuciya ta sauke ta ce, babu wata alfarma tsakanina da ke Hajiya. Kar fa ki manta ni ma yarki ce ta cikin ki. Kuma kamar yadda zaki ba wa Hamida da ya Jalila umarni, haka ya kamata ni ma ki yi min. Kuma ma yaushe ne kika fara mayar da ni yar da kika mayar da ni ba yar da kika haifa a cikin ki ba? Tasowa Hajiya ta zauna akan kujerar da Aisha ke kai, ta sauke ajiyar numfashi ta ce, ina son ki amince a ɗaura auren ki da Kabir. A wutsine Aisha da kuma Hamida suka miƙe suka ce, me? Limshe ido Hajiya ta tare da dafa kafaɗar Aisha ta ce, zauna mana. Da sanyin jiki Aisha ta zauna tana kallon Hajiya, idanunta na kaɗawa saboda kiɗima. Murya a tausashe Hajiya ta ce, ke kaɗai ce zaki iya yi min wannan aikin Aisha. Kin sani sarai da Jalila da kuma Hamida babu aure tsakaninsu da Kabir. Hakan yasa dole ke ce wacce zaki aure shi dan baki haɗa komai da shi ba. Kuma amfanin yin hakan shine kin san dai ban da ɗa namiji a cikin gidan na Aisha, kuma ke shaida ce wajen bada labarin ta hanyar mahaifina Alhaji ya zama mai arziki. To yanzu kina tunanin haka zan zuba idanu ina ganin Alhaji ya mutu ya bar dukiyarsa Kabir ya mamaye? Kuma fa tun da Kabir ya yi aure, waccan yarinyar da ya aura muddin ta haihu shikenan komai ya suɓuce daga hannunmu ya koma hannunsu. Hakan yasa nake son ki aure shi, ke ki zama uwar 'ya'yan da zai haifa. Ko dan nan gaba ya zama ke ce da yaranki mamallakiyar dukiyar duka familin gidan nan. Ko ya kika gani? Aisha kawar da kai tana tunanin maganganun Hajiya, sai can kwakwalwarta ta hasaso mata tabbas abin da Hajiya ke faɗa gaskiya ne. Da haka ya zama ma dole ta amince wannan buƙatar don duk samun ƙaruwar su ne. Hannunta Hajiya ta riƙe cikin raunin murya ta ce, na san cewar babu wanda kika tsana a duniya sama da Kabir, kuma sanin kanki ne ba don wannan buƙatar ba babu ta yanda zan yadda jini na ya kuma haɗa jini da na Nana Hafsat, don wallahi tsanar da na yi wa uwarsa ce a saman wacce nake masa. Saboda haka dan Allah kada ki bari wannan damar ta suɓuce mana, kar ki ce baki amince ba Aisha. Dan murmushin yaƙi Aisha ta tana limshe ido tare da haɗiye kuncin da ke narkewa a maƙogwaranta. Ta ce, ba zan ƙi amincewa ba Hajiya, saboda haka na amince da maganar ki. Amma ta yanda gizo yake saƙar shi ne, ta yaya Kabir zai amince ya aure ni salin alin, kuma alhalin kaf gidan nan ina ga Kabir ya fi tsanata. Ke ma Hajiya kin san wannan ƙullun zai matuƙar wahala wallahi. Kan Aisha Hajiya ta dafa tana murmushi ta ce, kar ki damu Aisha, ina son ki bar komai a hannuna, don wallahi aurenki da Kabir ya zama na dolen tilas a duniyar nan, don haka ki bar komai a hannuna. Hadiza gani da ɗan talla ke ƙoƙarin raba ta da kayanta don yi mata fyaɗe, shi yasa ta daddage ta samu wuyansa ta kartsa masa uban cizo. Wata ƙara ɗan talle tare da miƙewa zumbur yana sosa inda Hadizan ta cije shi. Jin danshi sai ya yi sauran kallon hannun da yake zaton yawunta ne, amma sai ya ga jini. A kiɗime ɗan talle ya kanta tare da kife ta da mari ya ce, ni zaki ciza har ki fitarwa da jini don ubanki? Don kin ga ina ɗaga miki ƙafa ko? To wallahi ko zaki mutu yau sai na sadu da ke, kuma wallahi sai na yi miki fata-fata ta yadda ba za ki ƙara muruwa ba, shegiya mayya. Bai jira ta tata bai kanta da azama tare da janyo ƙafarta ya fara ƙoƙarin warewa don ya haike mata. Ihun bala'i ta dinga zabgagawa tana dukan ƙofar langa-langar da ta kafe ƙafar kamar za ta ɓalle ta. Innar ɗan talle da gudu ta yi soron ta rafka salati da sallallami ta ce, don ubanka ɗan talle, kisan kai za ka yi? Sai ta fara dukan ƙofar tana Ba za ka buɗe ba sai na ɓalla banzar ƙofar? Ka rabu da yarinyar nan na ce maka, ko kuwa an ce maka da ƙarfin tuwo ake karɓar haƙƙin aure? Ɗan talle, kai ɗan talle, ba za ka buɗe ba? Banzan ɗan talle ya mata, dan babu abin da baya ji saboda da ƙarfi in na sake magana. Amma saboda ransa ya gama ɓaci ya sa bai bi ta kanta ba, ya ci gaba da ware ƙafar Hadiza wacce ta tsuke ta tamau kamar an ɗinke da zare. Haka ɗan talle ya dinga ɗaɗawa cinyar ta duka da cizo da yakushi da kuma mintsini, har sai da azaba ta saka ta buɗe ƙafafun. Tana buɗewa kuwa ya yi saurin zare wandonsa ya wangale ƙafafunta ya danne su tare da afka mata ƙarfin tsiya. Wata irin suka da dirza ɗan talle ya dinga kaiwa Hadiza har sai da ya samu sa'ar shiga jikinta. Wata razananniyar ƙara Hadiza ta saka wacce ta bawa innar ɗan talle damar gane shi kenan mai afkuwa ta afku. Silalewa ta yi a wajen tana jin ƙirjinta na bugawa da wannan aika-aikar da ɗan talle ya yi. Shi ko ɗan talle yana samun hanya ya shige abinsa, ya dinga gudu da suka tare da sukuwa akan Hadiza kamar ya samu doki. Wani irin kuka da ihu Hadiza ke yi kamar ranta zai fita. Haka ma ɗan talle ba a bar shi a baya ba. Dan Hadiza na kuka da kururuwa a taimaka mata, shi kuma ɗan talle yana kuka da kururuwa wayyo daɗi, ina ta daɗi, Hadiza zan mutu, Hadiza ki bar ni haka wayyo ɗan iska. Gashi yana maganar yana jan yaji da kurɓar yawu da tanɗa baki kamar tsohon maye. Ni kuwa nace Hadiza kin shiga uku, yau kin taro sama da kara a radu. Mai cetar ta sai Allah. Girgiza kai inna ɗan talle ta tare da tashi jiki a sanye cike da kunya kamar wani na ganin ta. Ta yi saɗaf-saɗaf ta shige ɗaka. Ta lulluɓa da bargo don wannan lamarin ya girmama ita ba ma ta san da wani ido za ta kalli ɗan tallan ba idan ya shigo gidan bayan ya gama aika-aikar. Haulatu a wannan ranar ta ga ta tarairaya da tsantsar so da ƙauna a wajen Kabir. Limshe idanu dai tana tunano haukar da ya yi mata a daren jiya da furta mata kalaman da ko a zuciya ta tunano su sai ta ji kunya. Wata irin kunyarsa take ji tana kuma mamaye ta kamar ta nutse ƙasa. Ƙara ƙudundunewa ta a jikinsa tana sakar masa wani irin ɗan ƙaramin kuka mai hautsi ne tunanin shi tana ɗan dukan ƙirjinsa. Kabir yar dariya ya irin ta shu'umanci ya fara raɗa mata maganar da sai da ta kuma cusa kanta a cikin ƙirjinsa saboda kunya. Dariya ya kuma yi ya ce Allah idan baki buɗe idanun nan ba ko za mu haɗe ne. Da sauri har da ta ɗago kanta ta kwaɓe fuska alamar shagwaɓa tana jifarsa da wani kallon soyayya wanda ba ma ta san tana yi ba. Wannan kallon na kuma hautsana shi ita bata sani ba. Ba zai iya haƙura da ita ba amma ba zai shige ta ba kamar yadda aka sharaɗanta masa. Sai dai dole ne yayi abin da ya san zai sama masa nutsuwa a tare da ita. Da sauri ya kawo bakinsa ya ɗora a saman nata ya fara tsotsa a cikin salon soyayya da ƙaunar wanda ake yi wa. Mamatsa ta yake ta ko'ina yana jin ni'ima na mamaye cikin jikinsa. Ganin yana neman wuce gona da iri ya sa Haulat ƙoƙarin ƙwace kanta don ita kaɗai ta san azabar ta ɗanɗana a daren jiya zuwa asbahin yau. Tutture sa ta fara tana kuka domin jin da yake yadda yake tsotsa da taunar ƙirjinta kamar zai gutsire su ya taune. Ganin ya ƙi cika ta ya sa ta daddage ta kurma ihu tana wayyo inna Halima, Kabir zai kashe ni, ki zo ki cece ni. Wayyo Allah, ashhadu an la ilaha illallah. Dariya ce ta suɓuce wa Kabir da jin wannan kalmar, hakan ya sa ya saki ƙirjin nata yana dariya, amma ɗayan mamanta yana hannunsa yana mummurzawa san ransa. Ganin ya sake ta ne ya sa ta bincike hannunsa da ɗayan hannun. Ta tashi daga gadon tare da direwa da sauri da niyyar ta kwasa a guje. Dirowar da za ta yi sai kuwa ta kwala uban ihun azabar amsawar da ƙasan ta yi. A take ta durƙushe a wajen ta fara rera kuka har da su shashsheka. Shi ma Kabir a kiɗime ya duro daga gadon yana aukin lafiya, me ya same ki? Ita dai Haulat babu amsa bare ta masa bayani, sai kawai yar far da hannu da girgiza kai da take ta faman yi.